Nan ƙasan nan, nan ma in baka yi shi ba, baka yi taimama. Ai ka san wani haka kawai zai yi. To kaga idan mutum ya iya nan, kaga akwai an samu matsala. Sai kai wa duk inda ike lokuna na idan ka, sannan wannan nan, kaga wannan sai ka shafe shi da wannan a taimama. In ka gama nan, sai ka shafa hannunka iya nan a taimama, iya nan. Shikenan, sai kai sallaka, ba ruwanka da wani abu. Kuma idan kai sallaka sai ka samu ruwa kai wanka, wancan sallar taka ta yi. To in baka ka samu ruwa ba, in za ka shekara kana wannan taimama, Annabi ya ce ka je ka yi ta. Ko ba bai ce ma wannan sallar taka ni da ne alwala ina da tsarki ta fita ka? A'a, in ma ta ɗauro ka bi ni tsoron Allah, wannan taimama da kai sallah ta fita. Kaga wannan tsarin Allah ne, amma wanda i shirya ai abun Annabi. Sai aka ce, ya Rasulullah, inda muka je za mu yi, an yi ruwa a wajen, duk gun ya jike. Sai ya ce ku yi akan tabo, ku yi akan dutse ma. Kaga shi Qur'ani bai ce ma tabo ba, bai ce ma dutse ba, amma Annabi sai ya ce ka yi akan tabo, irin ɓanɓarkiyar nan. In ma babu, ɗauko dutse ajiye ka yi akai, ko kai akan yashi. An gane? Duk abin da yake a fuskar ƙasa, in ban da itace, ka yi taimama a kansa. Ka je ka tadda gun da gishiri ne, sai ka taimama a kai, ƙasar gunci haka. Kanwa ce, ita taimama a kai, ƙasar gunci haka. Duk da ja ce ƙasar, fara ce, baƙa ce, duk ka yi haka. Annabi, kaga magana ta ƙare. Kuma ka ga wancan jarabar, sai ya ce a kuma da ka tashi sai kai sallah, to ga wa'annan rigar taka ba, ka ji abin da ke ciki.